Yau huɗubar ta a gurguje tana magana ne akan sha'ani na zalunci. Zalunci, zalunci wanda ya yaɗu ƙauye da birni, birni da ƙauye, a cikin jama'a daban-daban, a cikin ƙungiyoyi daban-daban, a cikin 'yan kasuwanni daban-daban, a cikin ma'aikatan gwamnati, a cikin 'yan siyasa. Zalunci. Zalunci ya dabaibaye, an yi wa mutane wayarin da zalunci ko ina wutar zalunci ta kai. Ba inda ba a iya zalunci, ba inda ba a iya ƙwaruwa. To zalunci, ya jama'a, mugun abu ne. Abu ne kuma mai munin gaske ga wanda ya ɗabi'antu da shi, kowane irin nau'i na zalunci. Kamar yadda muka nisa ba muka ce a dabaibaye yake a cikin kasuwanci, a cikin siyasa, a cikin aikin gwamnati, a cikin zamantakewa auratayya, a cikin saye da sayarwa, a cikin komai yau zalunci ya shiga. To zalunci aqibatuhu wahimatun jiddan, mummunan ƙarshe ga zalunci. Zalunci baya bari mai yinsa, baya bari ta yi Allah ya jinkirta maka, ya baka talala kwana 1000, amma ranar 1000 sai ya cika, sai ya ce yau 1000 ne ta cika, musamman in sata yake ko cin amana yake ko zalunci yake. Allah ya bashi lamuni na kwana 1000, amma yau dubun ranar da ba ta da gobe gare shi ta zo mishi. Ya jama'a, kowane zalunci ne mu nisance shi, baya da kyawo kuma Allah baya son sa. A huɗuba ta baya, kamar wannan ita ce ta uku, na yi muku bayani akan siyasa da 'yan siyasa, an ce muku 'yan tsiraru ne ba su da yawa, in sun yi ba su wuce yawan wata local government ba ko yawan wani ƙaramin state. To zalunci akwai shi a ko'ina, ya jama'a, amma ya fi yawa yau a cikin siyasa. 'Yan siyasa su suke da kuɗi, su suke da shugabanci, su suke da mulki, su suke da komi, amma kowa yana yin zalunci kamar yadda na lissafa muku. Amma nasun ya fi yawa saboda su suke da kujerar yi kuma su suke da kuɗin yi a ko'ina kuma a faɗin ƙasar nan da kuma sauran wurare na duniya baki ɗaya. Kun ga zalunci yanzu yadda yake shiga a shari'o'i, a shari'o'in zaɓe, zalunci ya dabaibaye. Ko ka ci ɗin, in ba ka iya kariyar kanka sai ga an karɓe saboda wani dalili ko saboda wasu dalilai. Wannan shi ake kira zalunci, kama karya, danniya da amfani da ƙarfinka da lafiyar da Allah ya baka wajen cutata ma wani, saboda ƙila bai ra'ayinka ko ra'ayinka ya sha bamban da nashi, sai a ga cewa abubuwa suna tafiya akasi gare shi saboda canjin ra'ayi. Ya jama'a, ina za mu je da irin wannan cewa shi ba Allah ya raukana bai san abin da ke gudana ba. Allah ya bai raukana ba kuma ya san abin da yake gudana kuma zai kamawa. Sha'anin Allah yana jinkiri, baya gaggawa, amma baya bari. Saboda haka zalunci na kowane nau'i mu nisance shi, ya jama'a. Zan karanta hadisi guda ɗaya a cikin wannan huɗubar tamu wanda ya yi magana akan zalunci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a wannan hadisi da Imam Bukhari da Muslim suka fitar a cikin ingantattun littattafansu guda biyu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Man iqta'a haqq imri'in muslim bi yamini faqad awjaba Allahu lahu an-nar wa harrama alayhi al-janna." Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya kwaci haƙƙin wani ba da haƙƙi ba, ta hanyar zalunci ya ci haƙƙin wani, ya jama'a, Allah ya wajauta wuta a kansa, wajibi ne Allah ya sa shi wuta. Zalunci, zalunci, ka zalunci wani ba tare da haƙƙi ba, kowane irin zalunci.
Ko a kujerar siyasa, ko a kasuwanci, ko a ilimi ka zalunce shi saboda kana da ilimi shi baya da ilimi, ka zalunce shi wajen fatawa, duka zalunci ne. Ko a makaranta ka zalunce shi a wurin jarabawa, ka rage mishi maki ko ka cuce shi don ya faɗi, duka zalunci ne. Kai, nau'in zalunci kowane iri muka ce mu, kowane iri ne. To Allah ya wajabta ma mai wannan zalunci wuta. Ko a wurin sayan irin filayen da ake yi, masu sayar da filaye sun shiga uku a ranar kiyama. A ɗauki hilin mutum a saida shi bai sani ba, a saida, ko da yake zuwa sai ya samu kawai ana gini. Wani irin zalunci ne wannan? Ina za mu je da wannan zalunci? To wannan zalunci baya zuwa da mu ko ina, kuma Allah ya wajabta wuta a kanmu. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda ya zalunci dan uwansa ko da daidaita da takar hannu daga ƙasa, ka ƙara a cikin ƙasar wani ka ɗibi ko da taƙa ne, to wannan abun za a laulaya maka shi, a rataya maka shi, a ɗora maka shi min sab'i aradin, tun daga ƙasa bakwai a jawo shi a hakan a naɗibiya maka, kuma Allah ya ce ka je wurin hisabi da shi, kuma a yi ma hisabi da shi, domin Allah ya wajauta wuta a kanka saboda wannan zalunci, kuma Allah ya kada ka wuta. Wannan ta kake na ina wanda ya sai da hilayen mutane, ya ɗauki hili kawai saboda masu kila ba su biyawa ko suna nesa, kawai je ya ciniki ya sayar da shi. In an yi magana ce kuskure ne ko bai gane wanda aka nufi ba, ko wata magana kamar haka. To wannan zalunci ne babba, kuma mai yinsa ya shiga uku a ranar kiyama, domin ya zama ɗan wuta, Allah ya wajauta shiga wuta gare shi. Saboda haka mu ji tsoron Allah, mu bar ma mutane hilayensu ko shekara nawa suka yi, mu bar su kamar yadda suke. Kada mu ƙara a cikin namu, kuma kada mu sai su kayan mutane. Wuta, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sannan akwai daga cikin zalunci har yanzu. Zalunci yanzu sallah muke tinkara ya jama'a. Sallah muke tinkara zuwa wata 5 nan gaba. Wani yana tare da iyalinsa suna yi mashi mu'ashara bil ma'ruf, amma ɗan kyautatawa ta shekara zuwa shekara na sallah sai a ga ya nakasa iyalinsa, ya walakanta su, bai yi musu tanadin komai ba, kuma baya da shirin tanadin haka har sallar ta zo ya dora ba da uzuri na ƙarairaki irin nasa wanda ya ƙware a kansu. Bayi da kuɗi, bayi da sana'a, bai samu wane ne ba, ya ɗauki wani zai bashi ko zai bashi rance ko zai sa irin wannan uzuri ne na ƙarya wanda baya da tushe balantana asali. To me yasa baya nema? Ya nema Allah bai bashi ba a cikin wata 4 yanzu wanda suka rage. Ya nema ko bai ga warensa suna nema suna samu ba a shekarunsa, kai har yayanninsa har iyayensa suna nema suna samu. Bai je a kasuwa ya ga warensa suna kasuwanci ba, bai je a tasha ya ga warensa suna kasuwanci ba, bai shiga gari irin kasuwanci na titi da titi wanda ake buɗa wannan shago da gaban shago ya ga warensa da yayanninsa suna yin kasuwanci suna samu ba. To shi ne ya tsayar da shi yake uzurin ƙarya yana cewa bai samu ba. In baya da abin kasuwanci, baya da services da yake badarwa a kwakwalwar da Allah ya bashi, bai iya bada service ko da na kanikanci ne, ko na gyaran waya, ko na gyaran keke, ko na gyaran babur, ko na gyaran injini ko mota ko wani abu, bai da kwakwalwa da zai bada services a bashi kuɗi, ya bar iyalinsa cikin walakancin shekara na ƙarshe saboda zalunci da nakasawa da danniya da kama karya. Bai shirya musu komi ba sai ƙaryar da zai shirya. Wannan izina ce, wa'azi ne, mutane sun cewa akwai haƙƙi akan kawunansu. Duk abin da za ka faɗi akwai warinka ya fita a kasuwa ko a wurin ba da services ko a wurin aikin ƙarfi leburanci ya samu. Har wanda ya girme ka akwai a leburanci, Shi neman abinci ba abin kunya ba ne, ba abin kunya ba ne, babu kunya cikin neman abinci da nema ka samu da nema ka ɗauke wajibinka, haƙƙin da yake kanka. To duk wannan nau'uka ne na zalunci wanda Allah subhanahu wa ta'ala baya so kuma baya da buƙata a kansa. Na ƙarshe, idan mutum ya zalunci wani a kowane fannin zalunci da muka ambata, me ya kamata? Shine ya zo ya tuba ma Allah subhanahu wa ta'ala, sannan ya je wajen wannan mai haƙƙi ɗin: wani, na zalunce ka, in siyasa ce, na sa an karɓi kujerarka da ƙarfi, na yi jinga da masu shari'a, na biya an karɓe, kuma na san kai kai ne aka zaɓa, amma da Allah ka yafe min, ka yi haƙuri. Shi an wajibinsa ya yi tahallul, in a sha'anin jini ne ko a sha'anin dukiya ko a sha'anin rai ko menene, ya tahallul. In kuma irin ayyuka ne ko kasuwanci, wani, na kware ka, na sai suwa ma abu ba yadda ake saidawa ba, labari ni ji ga waya, sai ni ƙara ma kuɗi, don Allah ga kuɗinka, ko kuma ka yafe mini. Kamar irin yadda ake kasuwancin nan yanzu, kasuwanci da mutum ya ji abu da wani abu da waya, ya yarda da waya a wannan harkar kasuwanci, amma a komai yana iya karyata waya, yana iya cewa maganar waya ce, amma da ya ji abu kaza ya ƙaru, to yanzu zai yarda da waya gaskiya ne. Waya a nan gaskiya ce, saboda tana da maslaha gare shi ga sana'arsa, musamman masu trader, musamman masu ne sana'ar mai, sana'ar mai wuta balbal, wanda suke ƙararraki da waya, an ƙara nan, an ƙara can, babu damuwa. Kamar yadda muka faɗi a wani sati, idan an ƙara babu damuwa, ka ƙara ɗin, amma ga wanda ka sayo da ƙari. Amma wanda baka sayo da ƙari ba, baya halatta gare ka ka sayar da shi da ƙarin nan da ka ji an ƙara, ko ya tabbata ko bai tabbata ba, don kai ba da ƙarin ka saya ba. Ka bari in ka sayo da ƙari, sai ka sai suwa yadda kake so, kasuwa ce. Amma wanda baya da ƙari ka rufe don ya je ɗai da ƙari, to wallahi akwai bala'i. Ka sani, za mu gaya muku gaskiya a fili-fili, kada ku je ku yaudari kanku. Mutum zai mutu ya bar dukiyar banza ta ci, wani ya auri matar tashi, duk kayansa a kwashi, a yi sababbi, yaran su yi birgima a cikin kuɗinsa da ya bar musu, su sha giya, su nemi mata, su yi almubazzaranci, duk abin da aka hana su yi a cikin dukiyar. Kuma kana can, wa naktubu ma qaddamu wa atharahum, a rubuta abin da ka wuce da shi, sannan abin da ka bari ba a yi ta rubuta maka. Wannan shine gaskiyar magana. In malamai za su tashi su gaya muku gaskiya, su gaya muku. In za su ɓoye su bar ku ku mutu ku shiga wuta, shikenan, mu mun gaya muku. Wajibinmu ne dole mu gaya muku gaskiya cikin lamari. Duk abin da bai yi da ƙari, ka yi ƙari a kansa, ka zama azzalumi kuma ka zama ɗan wuta. Ba ka da wani wanda zai taimaka ma, wa ma lizzalimina min ansar. Ba ka da wani mai kariya ko mai taimaka maka daga wannan wutar, saboda zalunci kai. Kuma Allah ya ce: "Inni haramtu zulma ala nafsi wa ja'altuhu bainakum muharrama", a hadisul qudsi. Saboda haka dole mu faɗakar da mutane su san abin da ake ciki. Duk abin da ba ƙari kai ƙari haramun ne a cikin komai, kowane irin nau'in zalunci. To wannan shine huɗubar ta yau. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فاتقوا الله أيها المؤمنون، واعلموا أن الله أمركم بالعدل والإحسان ونهاكم عن الظلم الذي هو الانحراف عن العدل وأخذ الأموال من غير وجهها والمطالبة بما لا يجب من الحقوق وفعل الأشياء في غير مواضعها ولا أوقاتها ولا على القدر الذي يجب ولا على الوجه الذي يحب. أيها المسلمون، إن الظلم مرتعه وخيم وعاقبته حسرة وندامة.
وهو ظلمات على صاحبه يوم القيامة. فالظلم معصية عظيمة يجب على المسلم اجتنابها. قال الله تعالى: إن الإنسان لظلوم كفار. قال الإمام البغوي رحمه الله: أي ظالم على نفسه بالمعصية. قال الإمام السعدي رحمه الله: أي هذه طبيعة الإنسان من حيث هو ظالم متجرئ على المعاصي، مقصر في حقوق ربه، كفار لنعم الله عليه. وقال صلى الله عليه وسلم: من اقتطع حق امرئ مسلم بيمينه فقد أوجب الله له النار وحرم عليه الجنة. فقال رجل: وإن كان شيئا يسيرا يا رسول الله؟ قال: وإن كان قضيبا من أراك. رواه الإمام مسلم. والظلم يا عباد الله يشتمل على معصيتين: معصية أخذ المال بغير حق، ومبارزة الأمر بالعدل بالمخالفة، وهذه هي أدهى، لأنه لا يكاد يقع الظلم إلا للضعيف الذي لا ناصر له غير الله. والظلم ينشأ من ظلمة القلب، لأنه لو استنار قلبه لنظر في العواقب وما أقدم على الظلم. وقال صلى الله عليه وسلم: من كان عنده مظلمة لأخيه فليتحلله اليوم، فإنه ليس ثم دينار ولا درهم من قبل أن يؤخذ لأخيه من حسناته، فإن لم يكن له حسنات أخذ من سيئات أخيه فطرحت عليه. رواه البخاري. وقال الأمير الصنعاني في شرح هذا الحديث: هذا الحديث من أدلة تحريم الظلم بجميع أنواعه، سواء كان الظلم في نفس أو مال أو عرض، في حق مؤمن أو كافر أو فاسق. سبل السلام. وقال السيد رحمه الله: الظلم ثلاثة أنواع: نوع لا يغفره الله وهو الشرك بالله، إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. ونوع الثاني لا يترك الله منه شيئا وهو ظلم العباد بعضهم لبعض، فمن كمال عدله أن يقتص الخلق بعضهم من بعض بقدر مظالمهم. ونوع الثالث تحت مشيئة الله، إن شاء عاقب عليه وإن شاء عفا عن أهله، وهو الذنوب التي بين العباد وبين ربهم فيما دون الشرك. وقال صلى الله عليه وسلم: اتقي دعوة المظلوم فإنها ليس بينها وبين الله حجاب. وقال ابن تيمية في قوله تعالى: وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. قال الشيخ رحمه الله: الجهل والظلم هما أصل كل شر. وروي أن رجلا قال عند أبي هريرة رضي الله عنه: إن الظالم لا يظلم إلا نفسه. فقال أبو هريرة: كذبت، والذي نفس أبي هريرة بيده إن الحبارى لتموت في وكرها من ظلم الظالم. وقال عمر بن عبد العزيز: إذا دعتك قدرتك على ظلم الناس فاذكر قدرة الله تعالى عليك. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. الحمد لله على إحسانه، والشكر له سبحانه على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه. أيها الناس، إن من صور الظلم يا عباد الله اقتطاع شيء من الأرض. قال عليه الصلاة والسلام: من اقتطع شبرا من الأرض ظلما طوقه يوم القيامة من سبع أراضين. ومن صور الظلم ظلم الأولاد لوالديهما بعقوقهما، وظلم الأزواج لزوجاتهم في حقهن، سواء كان في نفقة أو كسوة. وظلم العمال والأجراء بالمماطلة في إعطائهم حقوقهم أو الإنقاص منها بغير حق. فاتقوا الظلم أيها المسلمون، ومن وقع في شيء مما ذكر فليتب إلى الله وليتحلل من المظلوم.
قبل أن يلقى الله يوم الحسرة يوم القيامة. والظلم دليل على ظلمة القلب وقسوته، ويقبل الله دعوة المظلوم على ظالمه. ومن عواقب الظلم أنه يجلب غضب الله وسخطه ويخرب الديار. عباد الله، إن الله أمرنا بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى فيه بملائكته، فقال عز من قائل: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وعلى آل محمد صلاة وتسليما كثيرا. وارض اللهم عن خلفائه الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة أجمعين، وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم آمنا في أوطاننا، وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا، واجعل اللهم ولايتنا في من خافك واتقاك يا رب العالمين. اللهم من ولي من أمر أمة محمد شيئا فشق عليهم فاشقق عليه، ومن ولي من أمر أمة محمد شيئا فرفق بهم فارفق به يا رب. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم انصر إخواننا في فلسطين، اللهم انصرهم على عدوهم وعدوك يا رب العالمين. اللهم أتبع أتباعهم بأصحاب الفيل، واجعل كيدهم في تضليل. اللهم أرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل، واجعلهم يا رب كعصف مأكول. اللهم آمين. اللهم إنا نعوذ برضاك من سخطك، وبمعافاتك من عقوبتك، وبك منك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. أقم الصلاة.